Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.
Murja, da Alhaji nan za ku tafi tare da shi.
Ban gane za mu tafi tare da shi, ina za mu je kuma?
Haba Murja, yaya kike son ki ba da ni sai ka ci wata da bata waye ba?
Idan na yi tambaya laifi ne? Ai tambaya ma wayewa ce ko? Ko in ce wayewa ce?
So ki ji. Ba wata matsala.
Kina ganin ba matsala?
Ba wata matsala, ki saki jikinki. Ba iya tafiya Alhaji. Babu matsala.
Matsala? Wannan shi ake cewa cincirindan mutanen banza cikin wata sabuwar siga. Bisa ruɗin shaiɗan, an yaudare ta, ta kashe aurenta, ta fito harkar bariki tare da mazajen banza. Wannan babban abin takaici ne. Ƙawarta ta zurma ta a hanyar da ba za ta ɓulle ba. Ya kamata mata su ringa wa kansu faɗa da wa'azi da tunanin me zai je ya dawo a wannan rayuwa ta bariki.
Kinga, idan kika aminta da ni, zan aminta da ki. Kika ba daga ni sai ke mu yanka mu feɗe mu tona rami mu rufe wanda zai san. Mana.
Gaskiya da na san wannan manufan ita ce a zuciyarka, da ban biyo ka ba. Tun da nake a rayuwata, yau ne na farko da na ɗauko kafa na shigo cikin hotel.
Ya kike neman ki ne da kanki irin mutanen da ba su waye ba? Kuma tsab a waye? Ba da Allah.
To ni tun da nake a rayuwata ban taɓa tarayya ko kusantan wani ɗa namiji ba ce mijina ba. Don haka ni ba zan aikata abin da kake buƙata ba gaskiya.
A'a, billahi lazi za ki iya. Na rantsi da Allah za ki iya. Babu dan iya miki ko kai ko ne dan iya kashe miki dan biyan buƙatar rayuwarki. Wallahi tallahi.
Wani sabon salon rayuwa cikin rayuwar bariki da kuma tafiyar da harkar karuwanci ta amfani da dukiya da kuɗi.
Kuma idan kika yarda da ni, kika kusanta da ni, zan yarda da ke, zan aminta da ke, daga naira 1 zuwa naira miliyan 5. Zan iya kashe miki dan ne buƙatar rayuwarki da kuɗi. Wallahi zan yi. Wallahi zan yi. Wa.
Ina jin ka.
Za ki iya. Ana da koren kuɗi. Wallahi. Yawa. To ya. To ya.
Ba matsala.
Ai shi kenan ko?
Dukiya mai ƙarewa, kuɗi ya yaudare ta, ta aikata saɓon Allah. Asha!
Ina jin ki.
Haka wannan mutum yake da alkhairi?
Ba na gaya miki ba, ai da kin ƙi bin sa, da kin ja mana babbar asara.
Ke ko in ci da yanzu ina cikin bakin ciki, ina mishi kallon zubin wawa.
Yanzu dai ba wannan ba, nawa ya baki?
100,000 ya bani.
Eh?
Na
Eh, ba ni kaso na.
Na?
Kaso na, ba ni kaso na.
Ka san me na ji ana magana?
Da muka je gurin bikin shine aka ba mu abubuwa a cikin roban takeaway. Shine kuma sai na manta a wajen.
Sun ma sun babu ma da su foduna. Kin san da su souvenirs haka. Ni wallahi da san zan manta, wallahi da da ban je bikin nan ba. Kin ga souvenirs yadda ake tarabo a wajen? Wallahi.
Ke dai Murja ba kya rabo da shashanci. Allah dai ya shirya.
Kin ga tashi mu je ta can baya.
Ta lulluɓe mahaifiyarta da kalaman ƙarya don ta kawar da hankalinta. Ƙawa ta yi tasiri wajen gurɓata mata rayuwa da kuma lalata mata aure. Mai yake faruwa a wannan zamani mai cike da sarƙaƙiya da son abin duniya? Idanuwa sun rufe, hankali ya gushe, kuɗi su ne komai, mutunci ba komai ba ne. Ta sai da mutuncinta a kan kuɗin da bai gaza ₦100,000 ba. A sha, wannan babban abin takaici ne a irin zamani da muka tsinci kanmu. Mace ta sai da mutuncinta ba tare da ta tattala kanta ba. Zaman aure ya gagare su saboda kwaɗayin abin duniya. Mazan bariki na amfani da dukiya wajen gurɓatawa kwaɗayayyun mata rayuwa. Allah ka gyara.
Ai ina karɓar abin da nake so, sannan na ba da abin da nake so. Idan kika ga na ba da abin da ake so, to tabbas ni ma na samu abin da nake so. Ina zuwa, bari in ɗan kashe wata larurar gabana.
Alhaji Siraja kenan.
Mimi 'yan mata, kin san ba a rasa kifi a kogi, kuma ko da kogin ya kafe, to ba za a rasa tarwaɗa a cikin ta ba.
Alhaji kenan. Na kira wayanka baka ɗagawa. Shi yasa na zo da kaina ba saƙo ba. Domin na karɓi cikon haƙƙina tunda yana cika maka alƙawarinka.
To, wanne haƙi? To ai ki gode Allah, kin san buƙatar maji haji sallah. Dan na san tun da kike a rayuwarki baki taɓa riƙe tsabagen kuɗi dalla-dalla filla-filla farare kamar wannan.
Me kake nufi, Alhaji? Kana nufin ba za ka cika min haƙƙina ba? Kai ka san iya wahalar da na sha kan na samu kai na cika maka alƙawarinka?
Tun yaushe wahalar da kika sha ta wuce? Sai kuma me?
To, Alhaji, kai Siraju. Amma ka san ba haka muka da kai ba. Kawai ka bani cikin kuɗi na in za ka bani.
Ba zan bayar ba, Mimi. Shikenan, kin gane me nake nufi yanzu?
Amma gaskiya Alhaji, butuli ne kai. Baka da mutunci kuma baka da amana. Ko za ka yi wa kowa, ni bai kamata ka yi min ba.
Ki dinga sa ɗan ba. Ba mu da mutunci kuma ba mu da amana.
To, yanzu kana nufin dai kenan ba za ka ban haƙƙina ba. To ina son ka sani Alhaji, wallahi ni ba a cin haƙƙina a zauna lafiya. Wallahi matuƙar baka bani haƙƙina ba. Na rantse maka da Allah Alhaji, sai ka haɗu da bala'i da masifan da baka taɓa gani ba a duniya. Wallahi.
Na ce ki dinga ɗan sa ba, sai mun haɗu da bala'in da ba mu taɓa haɗuwa da shi.
Shikenan, zan tafi. Amma ina son ka sani, wallahi za ka ga abin da zai bi baya, kuma za ka ga abin da zai same ka. Mara mutunci kamar ɗan iska.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya
aka yi matso daga nan da yake lalata kana ɗan tudu tudu. Ya yi ka?
Ina ka shiga kwana biyu?
Wallahi lafiya lau, ina zaune a nan.
Eh.
Haka a ɗakin majalisa ta.
A na gane ka mana, ba kai ba ne mai ɗan zama a can jifa jifa?
Na ga kamar wannan tana ɗan kawo maka ainihin zabi da kaji.
Ai kawaliya ta ce.
Shi ne nace to bari in zo mu samu mu fahimci juna, saboda wato ni inda akwai kawalin da nake mu'amala da shi. Nasiru Alƙoƙi. Yana nan wani fari yana bulitin. To na yi zaton ka san kai kawali yana bulitin. Ya san abin da yake kenan.
Eh, a ba Shehu kake nufi ba, ɗan faru mai zuwa Kaduna ya dawo Kano, ya tafi Kaduna ya dawo Kano ba? Ai Shehu ja ne.
Kama ka san shi ashe.
Na san shi mana.
To ya kamo wata dai.
Ba Shehu ba?
Mace ɗaya taɓa kamo aka dace. Nan wata ko ana ta wata a teta ne ko menene? To yanzu na ce kamun kala sai kamun wata baka. Ga ta da gashi ko na ciko ne o, wallahi tana tuba kafarta. Da na kalli kafafu ya tsinka dugui dugui kamar an sara hoda. Yadda ka san an sassara doya.
Fitowa ne da sauri. Isa na ce Alhaji, na ga tun da harkar tamu ni da kai ɗaya ce, ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yaƙi farar fata.
Wai baka ce?
Baka ce Alhaji. Ko za ka
Ni da baki ya sai a ɗakin ka.
Ko za ka shiga ka duba ne?
A'a, tana ina?
Tana NUT Magadishu.
In kai waya a yi mata cikin abu.
To sai dai wannan a yi ikko da ita ke ko a nemo.
Can ikko za a yi da ita, ai nan babu.
Yanzu wannan da a haɗa ni da ita Alhaji, ni ma in karɓi lambar
ta gani ma ka ba. In kuma kana ciki da mun guntu na ne sai.
Allah Alhaji, ai haka ba to kada nufin mira ba daidai ke.
A'a, ba da ba daidai ba, sai dai in bar ma.
Ai girma ma ce kakka sa wando ni ma in sa kafa.
Ai babban TV ne.
To shi kenan, ba da mu yanzu lambar zan karɓa ke.
Karka da abin da za a yi. An jima zan je big da ka same ni a wajen.
Big Brother nan madanan su sai na.
Ƙwarai kuwa.
Ai anan su bauni suke zama, ka ce kai ne ɗan
Ƙwarai kuwa. Ai bauni ne ka.
Ya mayar da neman mata sana'a, ba shi da aiki sai yau a kawo waccan, gobe a kawo waccan. Sam baya tsoron cuta, su ma kuma matan kwaɗayi ya rufe musu ido, ba sa tunanin za su iya ɗaukan cutar da za ta iya ajalin rayuwarsu. Tabbas idan aka tafi a haka ba za a yi kyakkyawan ƙarshe ba.
Alhaji.
Zai da gidan.
Alhaji. Ban gane in gaida gida ba. Me kake nufi, Alhaji?
Na ga na sallame ki, sai mai kuma?
Gaskiya Alhaji ka canza, ko dai wasa kake mu?
Daga dai ko da ni ko babu ni zaki je gidanku ko?
A gani na kullum idan muka gama abubuwan da zamu yi a cikin raha da nishaɗi kake ɗauka na ka je ka sauke ni duk inda zaka sauke ni. Yanzu kuma ka ce mun gaida gida?
Ba za ki fahimta ba ne. In kiɗa ya canza sai rawa ma ta canza. Ko?
Haba Alhaji. Idan na maka laifi ka faɗa min mana in gyara, ka san zo mu zo na zo mu saba.
Ba za ki fahimta ba ne. Don Allah ki rabu da ni.
To ka fahimtar da ni, ni ban fahimci abin da kake nufi ba.
Da Allah idan kika fita sai ki rufe min ƙofar ko?
Haba Alhaji, to me yake faruwa? Ba haka muka saba ba. Baka sabar min da haka ba. Da tun farko ka sabar da haka ba zan ce sai ka kai ni ba. Kullum idan muka tashi kai kake zuwa ka sauke ni a gida, yanzu muka ce min in gaida gida, akan me zan gaida gida? Bayan kai ka saba ka je ka sauke ni duk inda nake bukatan ka sauke ni. Ba komai Alhaji. Na tafi. Na tafi. Alhaji da gaske fa nake, na tafi. Ba komai. Sai an jima.
Bayan bariki alalan gero ne in ba ki iya ba kwaɓe miki.
Lallai kuwa ƙarshen tuka-tiki tik ya gama da ita, shi ya sa aka ce baliki alalan gero. Ga shi dai ya cimma burinsa a kanta, ya mata daɗin baki, ta saki jiki da shi, buƙatarsa ta biya. Yanzu kuma ya watsar da ita, yana nuna mata cewa ma ta tafi kamar ba wata alaƙa tsakaninsu. Iya wannan abin ya ishi mai hankali wa'azi. Mata ku gane, duk wani wanda zai ganka sha'awa da ƙyale-ƙyalen na ɗan lokaci ne. Ga shi dai yanzu ya ci moriyar ganga, ya yada ƙorarta, zai kuma tafi ya samo wata tunda yana da kuɗi a hannun shi. Shin wai shi ko tunanin nadama baya yi?
Kin san wani abu? Ya ma daina ɗauka waya na, ya ma daina kira na, amma na kira shi ba ya ɗauka. Tun ɗazu nake kiran shi ake ɗaga wayata.
Dama haka yake. Dama ni can tuntuni ya riga jefa ni kwandon shara.
To amma ai baki kyauta min ba. To idan kin san halinsa haka yake, me yasa baki san da ni tun farko ba?
Ki haƙuri. An riga an bakari tun ta baya. Ni kaina ban san zai juya mana baya ba. Ki haƙuri.
Ai sai ki sanar da ni, inda kin sanar da ni halin shi da ni kuma na san ta yadda zan bullo mishi. Tunda shi halinsa haka yake. Tunda kin ga ai bai cika min alƙawarin da muka yi da shi ba.
Ai dole ya juya muku baya. Alƙawari ai kuwa ba zai ciku ba. Wai kina tunanin cewa ɗan bariki zai iya miki alƙawari kuma ya cika wannan alƙawarin? Lallai ki sake tunani, ki san me ke miki ciwo. Idan har kina so ki sai wa kanki wulaƙanci da tozarta, to ki shiga harkar bariki.
Waye? Waye? Me ka ki waje na?
Na kira ka ne, na ga baka ɗaga wayana. Shi na zo in baka haƙuri ko na maka laifi, dan Allah ka yi haƙuri.
Ba laifin da kika yi mini. Daman kin sayar da rayuwa take. Daman lokacin da zuciyata take muradin abu, na riga na biya buƙatata, ina ganin babu wani sauran abu da ya rage, ba komai, babu wani abu ai.
To amma ka manta ka ɗauka min alƙawari a nan ɗakin? Kake cewa idan na kasance tare da ka za ka kasance tare da ni? To kaga yanzu idan ka rabu da ni ka karya alƙawari, kuma kyan alƙawari cikawa.
Ai na yadda, kuma tabbas na ɗau alƙawari, kuma ina ga alƙawarin ai na riga na sauke shi, babu wani abu. Na sauke shi wallahi.
Kaga wallahi ƙarya kake ka sauke, wallahi baka ka sauke alƙawarin nan ba. Domin yadda ka ɗauka alƙawarin nan wallahi sai ka cika, sai ka kasance tare da ni, wallahi ƙarya kake.
Eh, ƙarya kike yi. Wallahi ƙarya kike yi. Daga yau ki manta da ni, ki manta da sunana da duk wani ma mai kamanni da ni, kuma ki fita daga nan gurin.
Ashe dan iska ne kai, ban sani ba. Ashe mayaudari ne kai? Ashe munafiki ne kai? To wallahi bari in gaya maka, ba inda zan motsa daga nan, duk abin da ta tafasa sai dai ta ƙone. Idan kai dan iska ne, dan tasha, to ni ma shashasha ne irin ka, sai dai mu buga. Ba inda zan je. An yi ta.
Duniya makaranta, Rayuwa cike take da wa'azi da kuma darussa sala-sala. Wannan kaɗai ya ishi bawa riga da wando. Dama za ki yi nadama, ki koma ga tsohon mijinki, ki zauna cikin aminci da soyayya.
Alhaji, wai me ke faruwa ne?
A'a, ba komai. Ai an gama da can ɓarin ne, saura ɓangaren ki kuma.
To ai sai ka zo mu kwanta.
Kwanta ko? Yawwa.
Baba, ina yini?
Lafiya ƙalau, ina gajiya.
Murja tana nan ne?
Tana nan. Murja! Ke Murja! Wai ke kina ji ana kiran ki kin yi shiru a cikin ɗaki? Ki fito, ga ɗan aiken ki nan ya zo.
Wanda yin ga waya ta.
A'a, gaskiya inda suka siya ne sun siya sun so kansu. Sun taya 25,000, kuma kin san wayar nan ta kai 50,000 zuwa 60.
To ai ni kuɗi nake buƙata. Na ce ka nemo min rance, baka nemo min rance ba, kuma ni a matse nake. Ka gani kawai ka karɓo min kuɗin nan, gaskiya na fi bukatan kuɗi akan wannan wayan a yanzu.
A siyar 25 ɗin?
Wallahi na sayar, saboda ni kuɗi nake buƙata ido a. Ya kake so in yi? Haba kai ma, wallahi baka da tunani. Har ka je kuma ka damun da waya bayan ni kuɗi nake buƙata? Haba, haba, ina hankalinka yake saboda Allah, saboda
To shi kenan, bari a kai musu su ba da kuɗi.
To, dan Allah dan Annabi kai sauri. Kaga, wallahi ba na son wasa. Ni kai in ma suka ce 25 din ma yanzu ba su iya bayarwa ba. Dan Allah duk abin da ka samu kai ka karɓo mun. Dan ni a matsayin nake, kuɗi nake buƙata. Dan Allah kai sauri. Haba dan Allah.
Salamu alaikum.
Wa
Sanda zuwa.
Sannu ka dai.
Ai ban yi tsammanin zaka gane kwatancen nan ba.
Eh to, duk da ku mata ba wani iya kwatance kai sosai ba. Ah, kuma na riga na san unguwar. Amma ke ma kin yi ƙoƙari fa wurin faɗa min ma yadda zan trace wurin. Sannan Hajiya Mimi.
A'a, da wuri haka?
A'a to, in kuma Allah ya hore ni ne sanadin zaman ki hajiya fa, sai mu tafi gabas ki saurke farali.
To, Allah ya amsa.
Eh, a shafa din dai.
Yanzu dai bara na shiga ciki na kawo mana abin da za ka sha ko?
To na gode.
Salamu alaikum yallaɓai.
Wa alaikum salam.
Barka da ni. Barka da na gajiya. Lafiya ya ayyuka ya gama.
Alhamdulillah.
Allah fa kai haƙuri yallaɓai, kaga baka san ni ba, na zo na same ka ina magana da kai.
Ai ba ta wuce ƴan larura ta rayuwar zamani da babu wani ba haka ba ne.
A'a yallaɓai, wallahi ni ba taimakon da nake nema a gurinka, ni zan taimake ka ma in ka tsaya ka saurare ni.
To menene?
Gaskiya wannan yarinyar da kake tare da ita wallahi tana da matsala babba.
Matsala?
Ƙwarai da gaske.
To ai ba wanda bai da matsala abokina.
Gaskiya ina tsoron gaya maka saboda abin yana da haɗari.
To ai in ba za ka faɗa ba ka ba amfanin ka zo ka fara. Da sai kawai ka bar nan hakan.
Kai min alƙawari. Ka tabbatar in muka yi maganan nan da kai ba za ka faɗa wa kowa ba.
To dama mu yau ina ma ga mutanen ma da za mu hira da su. Da rufin asirin ka Alhaji.
Shikenan. Wannan yarinyar da kake zuwa gurinta tana da cutar HIV positive.
HRV?
HIV, HIVS.
S.
Eh, ka je ka binkita kuma.
Ban gane ba. Ya kake matsa kamar kana tsoro na?
A ba komai, to ai na ga ina alwala ne kuma na ga kin zauna.
Haba Abdul, to dama to dan kana alwala ai ba abin da zan maka. Ai na san kana alwala. Da Allah Abdul, kada ka gaji da ni. Kamar dai kullum. Ina so da Allah ka dan taimaka min da ₦100. Ina so in saya.
A'a.
Har 200? Abdul, Allah ya saka da alheri.
A ba komai.
Na gode ba.
Ba komai.
Na gode.
Ya baba?
Lafiyan ta ƙalau Abdul, tana gida wallahi.
Ki gaishe ta.
To za ta ji. Kai, na gode.
Ba da wani.
Bari in koma gida.
To shikenan.
Na gode.
Ki gaida baba.
Za ta ji. Na gode.
Akwai babban darasi a cikin wannan shiri, domin kuwa wacce ta ingiza ta ta kashe aurenta, ta kewaye tana so ta aure tsohon mijinta, gashi yanzu ₦100 sha'awa take bata.
Abin da nake son faɗa miki, duka duka auren nan ni ba na son ya wuce wata. Kina ji na? Ki faɗa wa magabatanki zan zo na gaishe su, sannan kuma zan zo na ɗauke ki mu je a yi mana ɗan gwaji, saboda kin san lamarin aure sai mun je asibiti an gwaggwada mu saboda shiga daga ciki.
Ba wani abu, insha Allah ina shiga zan sanar da su yau ɗin nan ma. In so sai mu je asibitin sai a gwada ni.
Alhamdulillah.
Na gode.
Na rako ki kuma na zo miki da saƙo fa na bar shi a mota, amma na da an jima sai.
Ba matsala, ka gaida gida.
Na gode. Ki gaishe su. Yau.
Rayuwa cike da darussa kala-kala. Shin za su je asibitin su yi gwaji ko kuma za ta noƙe ta ƙi zuwa? Shin ta ɗauko cutar ko kuma ba ta da cutar? Sai mun yi jimirin kallon wannan shiri za mu samu cikakkun amsoshi daga cikin wannan labari mai ƙayatar da masu kallonsa. Shiri mai darasi mai taken Aure Amana daga Hausa Sinima Plus, farin cikin masu kallon tasha.
To kin aika a kira ni gani?
Wallahi Abdul, ina cikin matsala ne, yasa na ce a kirawo min kai.
To gani ai.
To taimako saka mun dan Allah dan Annabi.
Taimako kuma? Kamar na me?
Wallahi Abdul, wata matsala ce da ni. Dan Allah dan Annabi ka taimaka min, rance nake so.
Rance kuma?
Eh wallahi.
Har nawa?
₦5,000 ce.
To ni dai gaskiya Murja. Gaskiya gaskiya. Gaskiya gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Ba zan baki ba.
Abdul, ban gane ba. Kai ne fa kake rufa min asiri fa. Wa zan je in tambaya bayan kai? Haba Abdul, ai na san zan samu kisa na tambaye. Ina cikin wani hali ne. Ka tausaya dan Allah ka taimaka. 5,000 ne, in Allah da nan zuwa wata 3 zan tara zan baka.
Allah ne yake rufa mana ni da ki.
A'a, to Abdul, ai ba. Idan ma wani abun ma kake wannan, ni fa wallahi ban da matsala.
Me? Me zaki ban?
A'a, wai ka taimaka ka nemo min rancen nan.
Oh, to. Gaskiya ni ban da kuɗi. Gaba ɗaya fa ni dududu abin da nake da shi fa. Gaba ɗaya 3,500 ne.
Ai alhamdulillah tana kana 3,500 sai mu raba ko?
Eh?
Sai mu raba ai.
Ni fa namiji ne. Kuma kin san ina gudanar da wasu al'amura da abin nan. Kuma kawai sai in ɗauki kuɗin sai in ɗauka in baki. Makaranta ma fa nake jira fa in cika fa in je fa ne registration. Kuma tun daga kan 200, 100, 200, 200, 300, 500 duk ba baki nake, kuma kyauta. Kyauta fa nace baki ba ni ba wai dan ki dawo min da su.
Shi yasa na ce maka idan kana da buƙata kai ma sai ka yi bayani.
Wai bukatan menene?
To yanzu dai yanzu ya za a yi? Dan Allah da Annabi na zo ne akan maganan wannan 5,000 ɗin nan. Idan kana gama idan na ci bashi ba biyan ka zan yi ba. Ko fansar maka da kaina ne zan yi.
Subhanallah. Yanzu za ki iya aikata abin da kike ƙoƙarin yi saboda ki samu kuɗi a gurina?
Haba Abdul, kai sai ka dinga yin abu kaman wanda bai waye ba ko yaro ba. Ce maka na yi idan kana ga ba zan iya biyan ka ba ne ko fansar maka da kaina zan yi.
Wa iyaz billahi. Haba Marja. Wace irin rayuwa kika shiga? Kin manta darajar da Allah ya yi miki a matsayin ki na ƴa mace?
Zan iya fansar maka da kaina. Matukar zan samu biyan bukatata.
Tuna fa, saboda darajar ku ta mata fa, fuskar ku kawai da tafin hannunku aka yadda ku fito da shi. Amma ke kike ƙoƙarin ki fassar min da kanki saboda wasu kuɗi da wanda ba su taka kara sun karya ba. Kuma abin da kike nema babban kuskure ne. Kin ga da kina gidan mijinki, da baki fito kin wulaƙanta kanki ba, kin tozarta kanki kamar haka. Wallahi babu inda ya kai gidan miji rufin asiri ga ƴa mace. Bai kamata ku dinga bin Ƙyale-ƙyalen duniya yana ruɗar ku ba. Ku dinga fitowa waje kuna tozarta kanku.
Da hankali na bar jikina. Amma yanzu wannan nasihar da kama ka sa hankali na zo jikina.
To ina baki shawara. Wallahi tallahi ki koma gidan mijinki. Domin shi ne kaɗai rufin asirinki kuma shi ne zai dawo da darajarki a matsayinki da ya mace. Don a yanzu yawon da kike yi wallahi ba mutunci ba ne.
Hakika miji shine gatan kowane miji. Na yi kuskuren rabuwa da mijina.
Wannan ba matsala ba ne. Yanzu ki duba fa. Yanzu fa in banda ma shugabanninmu sun yi rawar gani wajen kare yawan mata. Ai da abin ma ya fi haka. Ki ga garuruwa fa yanzu kayan lefe ma adadi aka. Wani abu a ce ma shida, maimakon a ce ma guda 20 ko 30 za ka ba da kayan lefe atamfa da leshi da waye, sai a ce ma ka kawo shida. Gazal uku waye, dan dai a taimaka a haɗa matan nan da suka yi ɗan yawa a rage. Amma ke kina gidan miji sai ki fito.
Ba za ka gane ba ne abu. Abincin da za mu ciwo a gidanmu ba mu da shi. Babu ma bata san yadda za ta yi ba. Dama ni ne nake dan bata.
Wannan ba mutunci ne. Ina mai baki shawara, wallahi ki koma. Dan wallahi in na ganki aka tsoron ki nake. Kuma wallahi rayuwar nan bari in baki shawara, wallahi maza tsada suke. Sosai fa. Da yawa za ku kare.
Allah.
Allah wallahi koma ki same shi, ki lallaba shi in kin ga ya zo. In ya fara yin laushi. Kin san na iya zance. Kira ni. Zan tafi da ni da ke da baba mu lallaba shi a mai da shi. 5,000 kuma zan ba. Kyauta.
Na gode.
Ba damuwa.
Na gode.
Ba damuwa.
Gode da wannan shawara.
Sanda zuwa.
Ai na zo kuna nan kalau ko? Sannu. Za an gane wasu al'amura ma wanda Allah ne kawai ya fito da su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau me zan gani? Munafuka algunguma. Na ce yau me zan gani? Munafuka. Ashe da mu kira ba da mijina? Din ki zo ki aure shi? Wallahi ƙarya kike.
Sakata.
Wallahi in an yi auren nan Allah ya tsina albarka.
Ke.
Me kika mun munafuka? To bari in gaya maka. Ka kwantar da hankalinka. Duk abin da na maka. Duk abin da na maka sake ni. Wallahi rubutun ki na karanta maka.
Eh to ai kin rubuta karanta a kan ki da ta salarin.
In na karanta wa kaina shegiya nake wallahi sai da babu.
Sakatar ta kai.
Wallahi ba zan sake ta har sai na ji ta daina motsi. Wallahi ba zan sake ta ba.
Ka san ta ne?
Eh?
Ka san
Kun san juna dai. Ai ni kun san juna ne mamakin ba ne.
Ashe ke munafuka ce? Algunguma wallahi.
To yanzu
In ba na kin daina numfashi ba na sake ki ni Allah ya tsine.
A'udhu billahi.
Wallahi ba zan sake ta. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Wallahi kai na damun barin gidanka.
Amma kar ki manta ranar da na faɗa miki na ce miki ba na son ranar da zaki gana shi na da Kin ga kin riga kin bar gini ta ranza ne. Babu wani alƙawari da za ta ƙare min na aminta da ke. Idan wani abu ya ƙara zuwa ya faruwa na ƙaddara, to fa ba zama zaki da ni ba.
A'a, wallahi ko da a waje za mu ke kwana. Gari ya waye mu tashi mu je bara, wallahi ba zan barka ba.
A'a ni ba zan yawon bara ba wallahi. Ina da gida wallahi.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah sai kai haƙuri ka yafe.
Ka yafe min. Wallahi sharrin shedan ne da kuma kuɗin da aka kwaɗaita mu. Tun Allah.
A'a wannan tsakaninki ne da ƙawarki, wannan ba wai wannan magana ba ce. Magana ce ta aure da muka fara yi da ke, shine nake son mu ga ƙarasa ko? A na karɓo mana saƙo na gwaji da aka yi mana a asibiti. Ni ba na ɗauke da cuta, amma ke kina ɗauke da cutar ƙanjamau.
Alhamdulillah, dama alhaki kukiyo ne, alhaki na ne kama ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawa takin shi wannan. Za ki iya zuwa da ita gida sai ki nuna musu.
Za mu ce alhaki kukuyo ne, me shi yake bi? Alhaki ne yake bin.
A gidan ina ɗauke da wannan ciwo. Ki ma kina ɗauke da shi domin ban taɓa mu'amala da kowa ba.
Alhaji Siraju? Alaikum salam. Yau a gari in ji maki bako.
Murja kenan. Ke dai ba kya rabo da abin gori. Dududu fa ko sati 3 ban yi fara rabona da zuwa gidan nan.
Ba wani dama aka ce doki baki ya fi gudu. Ki jira ni ina zuwa. Ikon Allah. Mimi mimi. Ikon Allah. Bismillah.
Kawata. Me zan gani? Yaushe kika fara ruwa? Ina lemukan da na saba zuwa in sha? Suna ina?
Allah sarki Mimi, wallahi ba rowa ba ne. Rayuwa ce ta canja mana ta kariyar arziki. Tun lokacin da sai ta yi oda kaya daga waje, ya lalace a hanya. To tun daga wani lokacin muka fara fuskantar irin wannan abubuwa. Bambancinmu da talaka muhalli ne kawai. Amma rayuwa da abin da muke ci babu bambanci.
Amma gaskiya kin bani tausayi. Amma fa ke kika so.
Ban gane na so ba, ni na ɗora mana talauci?
Ya kamata in baki shawara a matsayina na ƙawarki ta yadda za ki fita daga cikin wannan talaucin da kike ciki.
Mimi, wannan wace irin shawara ce?
Idan dama ta ƙi sai a koma mahagu. Duk inda talauci yake, ki yi ƙoƙari ki yi hijira domin kar ya halaka ki.
Ban gane abin da kike nufi ba. Allah?
Abin da ya kamata ki yi kenan.
Kina ga hakan zai yiwu kuwa?
Shi ya fi komai sauƙi. Kan me za ki zauna da kin bi komai kin bi kin lalace.
Tun da na shigo gidan nan, na rasa kanki. Ba ki babu walwala. Ki faɗa min abin da yake damu domin in san matakin da zan ɗauka.
A'a, ba abin da yake damuna. Kawai dai ba na ɗan jin daɗin jikina ne, ka gane?
Murja, ba na son ƙaddarar ta faru a gare mu ki sashi a cikin rayuwarki. Har wani abu da zai zo kar wani abu ya zo ya taɓa lafiyarki.
To, ba damuwa. Zan yi ƙoƙarin yin haka.
Dole sai bawa ya ɗau ƙaddara. Imanin sai ke cika. Ki daina damun kanki. Ƙaddara da mai kyau da mara kyau duka jarraba ce daga Allah.
Zan yi ƙoƙarin yin haka.
Ƙarshe dai mai afkuwa ta afku domin cuta ta kama ta. Shin ita ma kawar da cutar ko babu?
Yaya ake ciki? Ya labari?
Kin ga, ni fa da na kasa aiwatar da komai. Da na yunkuro zan amayar da shawarwarin da kika bani sai in ji jikina ya sanyi na kasa.
Haba Murja, kar ki rako mata mana. Zaki ne shi ko ku damisa ne shi da zaki kasa tunkararsa ki gaya masa abin da yake cikin zuciyarki?
Ba za ki gane ba ne. Wallahi tausayinsa nake ji idan na juya muka haɗu ido da shi. Wallahi kasa nake saboda so da ƙauna da yake min.
So, ƙauna. Ashe ku zaki mutu, gawarki babu.
Wallahi ba za ki gane ba ne. Dole ne in ji tausayi saboda yana so na kuma yana ƙaunata. To, yanzu ni gaskiya ki canja min shawarar da zan iya. Sai in dan Allah da Annabi wancan gaskiya ni ya min tsauri. Canja min wata shawarar da sai in yi.
To shawara ta farko, kar ki girki. Idan ya tambaye ki dalili, ki ce haka na ga dama. Abu na uku, kar ki bar wata ƙofar da tausayinsa zai kama ki. Da ya yi ƙoƙarin yunƙurwa da kayan ki ce za ki a daidai wannan lokacin ba zai iya rabuwa da zai dawo.
A ƙarshe dai, nasiha ga 'ya'ya mata: duk wacce take gidan mijinta ta yi haƙuri, ta rungumi mijinta da soyayya da kulawa. Idan karayar arziki ta riske shi, ta yi haƙuri su rayu a yanda ya tsinci kansa har lokacin da Allah zai warware masa al'amura, domin dukiya tana zuwa ne kuma ta tafi. Kada mace ta shiga harkar bariki ko kuma harkar da ba daidai ba don neman abin duniya ko kuma tara abin duniya, domin duk abin da ta tara akwai ranar ƙin dillanci, domin jini baya maganin ƙishirwa.
Ita?
Renin hankali kawai.
Ƙaryanka ya ƙare yau, Alhaji.
To munafiki, algungumi, gurinka muka zo. Ka wani ƙyale mu, ka kasa kula mu ko?
Tambaya muka zo mu maka. Alhaji, ashe da kana da cutan kanjamau, ka rufe mu baka sanar da mu ba? Saboda zalunci da rashin adalci? Kai muke magana, kada ka mai da mu ko an san iska ba san me suke yi ba.
Tabbas ina ɗauke da cutar kanjamau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mimi, Mimi, kin cuce ni. Mimi, kin cuce ni. Alhaji, Alhaji, ka cuce ni. Allah ya isa tsakanina da kai. Wallahi ba zan yafe maka ba har duniya na ɗaya.
Ba za ku gane ba ne, kwaɗayinku ne ya janyo mu. Don haka, ba laifina ba ne. Za ku karɓi hatimin nasa. Kafin shi ne ya rage.
Ka gama da rayuwarmu, amma insha Allah abin da kai mana wallahi kai ma sai an maka. Kuma in Allah da sai ka yi mutuwar walakanci, munafiki kawai, algungun.
Wata ce ta rufe ni. Ta faru, don haka na yi alkawari wallahi ba wacce zan sanarwa.
Ka mana baki, babbuke ka. Ina ruwanmu da 'yan matanka, mu 'yan matanka ne. Me yasa ba kai kan 'yan matan naka ba? Sai akan mu zai ƙare? Wannan ai cuta ce. To in Allah ya yarda, wallahi subhanallah baka gama da duniya lafiya. Saboda zalunci ne aikinka.
Da kin sa ɗan baya, kin ce sai mun mutu a wulaƙanci.
Munafiki. Allah ya isa tsakanin mu da kai wallahi.
Ka cuce mu. Ka cuce rayuwar mu.
Ba za ku gane.
Allah ya kai ba ka gama da duniya lafiya ba. Tun da kai zalunci ne aikinka.
Sai ka yi mutuwa walakancin Allah ya yarda.
Ba za ku gane ba.
Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.